الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا صبر 21 ga watan Rajab, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 7 ga watan Afril shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 87 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin a ƙa'idu Shi'a al-Isnai Ashariya, Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdurrahman bin Sa'ad ash-Shathari. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Idan da yan ba su manta ba, za mu tashi ne a ƙarƙashin gaban da malam yake bayyana mana aƙidan 'yan Shi'a da suke da ita dangane da Mahadil Muntazar, akan cewa mahadinsu shine wanda an haife shi kuma yana can cikin ƙarƙashin ƙasa a wurin da suke kira da Sirdab a garin Samira. To shine sai malam ya ɗauko mana tukulluman al'amari dangane da shi mahaifin Al'imam Al-Mahadi a riyawan 'yan Shi'a, a inda yake cewa wa minhum man qala, daga cikin malaman Shi'a akwai waɗanda suke cewa innal Hasan ibn Ali alaihi salam tuwaffiya wala aqiba lahu, cewa shi Alhassan ɗan Ali ya ma rasu samsam bai da ɗa. Wal imamu ba'adahu, imamin da ya biyo bayan shi shine Ja'far buna Ali akhuhu, shine Ja'far ɗan Ali ɗan uwan shi. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Maqalat wal Firaq a shafi na 108 zuwa shafi na 110. Wa fi khidami hazihi al-hayra wal ittirab allati ya'ishuha shuyukh shi'a qama rajulun yudda'a Usman ibn Sa'id al-Amari. To a cikin ruɗani da fagauniya da 'yan Shi'a suke rayuwa a ƙarƙashinta, tun daga kan limamansu har zuwa mabiyansu, suka kasa fahimta da tantance al'amura, da aka samu wani mutum mai suna Usman ɗan Sa'id Al'umari ya miƙe dare ɗaya rana tsaka, wadda'a anna lil Hasanul Askari waladan fil khamisa fi umurihi, cewa wai shi Alhassan Al'askari yana da wani ɗa wanda shi wannan ɗa yana ɗan shekara 5 a duniya, muktafiyan anin nasi, sai ya je ya ɓoye daga ganin mutane. Shi imamunsu sun tabbatar da cewa bakarare ne shi Alhassan ɗan Ali, wanda suke ce mashi Alhassan Al'askari, bai taɓa haihuwa ba. Sai wani mutum wanda ba ma ɗan Shi'an ba ne sai zo dare ɗaya sai ce, a ai imamunku yana da wani ɗa, tun ɗan yana ɗan shekara 5 ya shige Sirdab a Samira ya je ya ɓuya. Sau da haka wannan ɗanaku wanda yake ɓoye a wannan wuri shine Mahadiyul Muntazar.
Sannan abun mamaki, su 'yan shi'an da ya samu ya yaudara da wancan maganan har a yau ta rikide ta zama aƙidansu da suke mutuwa a ƙarƙashinta, su fa ba su taɓa ganin wannan ɗan ba ko ba su san shi ba, kuma sun shaida cewa imamunsu bai da wani ɗa wanda ya haifa. Wala yazharu li ahadin ghayrahu, kuma shi wannan ɗan da aka ce ya je ya shige sir da biya ɓoye, kuma bai bayyana kowa ya gan shi in ba shi Usman ɗan Sa'id al'amuri ba. Kun gane wannan? Wa huwa al-imamu ba'du abihi al-Hasan, kuma ya masa da'awa kuma suka anshi da'awan hannu biyu biyu saboda sakarcinsu da cewa wannan ɗan da ba su san shi ba to shine imami da zai zama jagora a bayan mahaifin shi. Wa anna hadha tifl al-imam qad ittakhadahu wakilan anhu fi qabd al-amwal, kuma ya ce wannan ɗan da ya ɓuya a wancan sirdab ɗin da ba wanda ya san shi sai wannan mai da'awar, wato Usman ɗan Sa'id al'amuri, ya ce to ni ne wakilin shi wanda za ku riƙa tara kuɗi kuna bani, ni kuma ina kai mashi, kuma ba wanda zai gan shi in ba ni ba. Kun ji sakarcin mutane ya ƙara bayyana. Akwai sakarci sama da wanda. Wa na'iban yujibu anhu fil masail diniya, kuma ni ne na'ibin shi da duk wata tambaya da kuke da ita da take da alaka da addini, ku tambayan in tambayo muku shi, sai ni sai in zo in muku bayani a madadin shi, amma ku ba za ku iya ganin shi ba. An fahimci wannan da kyau? Kuma an faɗi fa inda yake, kuma suna zuwa wurin su tsaya da dawaki, a yi ma dawakin kwalliya, a yi masa ado. Kai, ɗan shi'a duk wani abu na wauta da sakarci za ka iya danganta shi da shi. Idan da ka taɓa karanta adabin Hausa, da sai maka misalin ɗan shi'a sai ka gane shi nan da nan. A cikin wata littafi na adab a Hausance mai suna Magana Jari Ce, an yi labarin wani sususu wanda matan shi ta ɗinka mai riga a iska. Kun tuna shi? Ya fito zigidar tsirara cikin jama'a yana tafiya, wai ta ce ba wanda zai ga rigan in ba mai hankali ba, kuma a duk duniya fa ba mai ganin rigan sai ita, dan ta mai da shi sususu. To ɗan shi'a shine sususu, kira mana sha-sha-sha, in kaga sakarai to ku taho tare. In ban da sakarci, an ce yana cikin wannan sokawai ɗin, ba in sokawai ya cika mai ake yi ba sai a ɗage shi a gani ba, amma ƙiri-ƙiri sama da shekara 1000 mutumin nan ya masa ƙarya, suna nan sun kasa ɗage wannan slab ɗin. Sai aika ma dangin wancan mutum kuɗi suke yana ci suna ci. Idan ya mutu sai kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan shi sai miƙe ce to ni babana ya barin wasiya cewa ni ne na'ibin shi, saboda haka ni ne wakilan an san kaya. Kuma ko ƙwazo ɗaya daga cikinsu ba zai iya ce to in za a je ganawa da shi to don Allah a je da ɗaya daga cikinmu ko tabarrukin shi ma ya samu, a'a shi kaɗai zai je. Ko fa ƙarya ce. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce yunzar khasa'il al-fikri fi ahwal al-imam al-muntazar a shafi na 36 zuwa shafi na 37 li Muhammad Salih al-Bahrani. Wannan wani kasurgumin ɗan shi'a ne ya ba da labarin wannan shirɓaguwa na limamansu. Kun gano wannan? Kuma a kanta suke gina addinan mutane a yau, kuma a kan wannan shiriritan suke ta mutuwa. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Walamma mata Usman bin Sa'idin, yayin da shi Usman ɗan Sa'id al'amari ya rasu sanata 82, a hijira na da shekara 280. Kaga shi wanda ya masa ƙaryar ya rasu ma hijira na da shekara 280 ne.
Kaga zuwa yau kusan akwai shekara 1100. Har yau wai wanda yake cikin ramin nan ya kasa fitowa. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma an ce wai sai duniya ta cika da zalunci sannan zai fito. Kuma a lokacin an tambaye shi wannan Usman wai me yasa ya gudu ya ɓuya, sai ya ce tsoron azzalumai. Wai kuma sanda zai bayyana a duniya, wai sai sanda azzalumai suka gama haɗa ƙarfi sannan zai fito. Kaji mutumin da ya gudun ma azzalumi, kuma azzalumi sai sanda azzalumai suka ƙara yawa, suka ƙara ƙarfi sannan zai fito. To ya mene? Sanda ya tsere ma azzalumai, lokacin azzalumai suna yaƙi da takubba da mashi da kwari da baka ne. Yanzu kuma kayan yaƙin azzalumai ba da nukiliya ne da makamai masu linzami da jirage da bama-bamai ba? To wanda ya gudun ma'adda shine zai tsaya ma bom? Inda za ka san mutanen na an riga an gama cutar da su, sai dai mai addu'a Allah maɗaukin sarki ya dawo mana da su kan hanya. Idda'a ibnuhu Muhammadu bin Usman. Kun ji magana da na gaya muku ko? Sai ɗan shi wancan Usman mai suna Muhammad ɗan Usman ya da'awa, nafsu da'awa abihi, irin dai da'awan baban shi, cewa waɗancan kuɗin kar a kai su wani wuri, saboda haka a yona haka da su, ni ne magajin baba. Kun gano wannan da kyau ko? Ni za a riƙa ba kuɗi ina kai ma mutumin da ke cikin rami ya sai me? Kaga ya kamata a tambaye shi, yana rami ana akwai kasuwa a ramin ne? Ba wanda zai iya wannan tambayan cikin 'yan Shi'a saboda duhun kai. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Walamma tuwfiya Muhammad, yayin da ɗan shi Muhammad ɗan Usman ɗan Said al'Umari ya gama cin kasuwan ɓannan shi, hijira na da shekara 305. Kun ga kwata-kwata shekara 25 ya yi bayan rasuwan baban shi. Khalafahu al-Hussein bin Ruh al-Bu al-Nuwambakhti, sai wani mai suna al-Hussein ɗan Ruh Annubakhti sai ya haye kujeran shi fi nafsi da'awa, ya ci gaba da wannan da'awan cewa shine wakilin mahadinsu. Shi wannan Annuwabakhti ɗin can mala ya ce wa min guluwuhim fi ibn Ruh an ƙala ba'aduhum bi ismatihi. Wasu daga cikin 'yan Shi'a ma suka ce shi wannan Ruh ɗin masumi ne, ba ma ya laifi. Sun faɗi wannan magana cikin Faslul Khitab fi Isbati Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab a shafi na 28 a cikin muƙaddima ta 3. Kaga ƙarya yake musu fa, yana cin kuɗinsu a banza, amma kuma sun yi da'awar cewa shi ma'asumi ne, baya laifi. Mutumin da ya kamata a haɗa shi da EFCC su kama shi. Kun gano wannan da kyau ko? Dirin waɗannan ƙarerayin ko, to suna samun wasu ne wanda suke gefe, su za su riƙa pushing na irin waɗannan ƙarerayin cikin jahilai, su kuma jahilai su ƙara gamsuwa, su ƙara amintuwa, sai a ƙara musu pumping kaya. Kuna fahimtar wannan? Kamar irin ruɗanin da ya shiga cikin sufaye ne lokutan nan na baya-baya, kafin mu ƙalubalance su, su ja baki su yi mutane shuru. Kawai sai ya ce wai ga shehi ya bayyana wai a bango. A to bayyana a bango karama ne? Sai ce wallahi karama ne, shehi a bango. Na ce a bayyana a bango karama ce? Suka ce. In ce to a mita a ina ya fara bayyana? Duk wanda yake shahararren ɗan silma ne ai ya san dai a mita ba a san shi ba, ina aka san shi? Ashe sai sabauta ma a mita cin da bayyana a bango karama ce. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wani fitaccen ɗan silma ya san duk wani shahararre daga cikin shahararrun jaruman 'yan Indiya a ina suke bayyana? A bangaye. To bayyana a bango ta tsiya ce? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To yanzu wannan inda akwai wani tsatse cikin 'yan Shi'a da sai ce shiga rami ai ba gwaninta ba ce, mahaƙin rijiya ma yake shiga. Kawai daga ka shiga rijiya shikenan kawai sai har ka tara ma danginka kuɗi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu.
Walamma tuwfiya, yayin da shi Hussein ɗan Roh ya rasu a hijira na da shekara 326. Kun ga shi kwata-kwata bai ma daɗe yana cin kayan ba. Mun gano wannan da kyau ko? Shekara nawa ya yi? 21. Khallafahu Abul Hassan Ali bin Muhammad As-Samari. Sai aka samu wani mai suna Abul Hassan Ali ɗan Muhammad As-Samari, shi ya maye gurbin shi. Shi kuma ya rasu hijira na da shekara 329. Kaga shi gaba ɗaya shi ne ma ya babban asara, shekarun shi 3. Mala ya ce yin za a iya duba littafin Kitabul Ghaiba Littusi, littafin da ke bayani akan wancan gaiba na Mahadiyul Muntazar na al'imamu Tusi, a shafi na 237 zuwa 266, da kuma As-Safara lil Mamduhuna fi Zamanil Ghaiba. Allah shi kiyaye. Walamma kathura mudda'una lilbabiya min ajalil arsada albahira min al-amwal, qala shaykh shi'a binqita'i albabiyya wa wuqu'ul ghaibati al-kubra bi wafati Samari. Lokacin da su kansu 'yan Shi'a suka ga haukan ta yi yawa, asiri zai yiwu ya tonu in ba a yi marmaza an yi matubkan hanci ba. Shine ma ya ce walamma kasural mudda'una, yayin da masu da'awa suka yi yawa, sai ka ji a wancan unguwan wani ya miƙe ya ce to ni za a riƙa tattara ma kuɗin ina kaiwa, ni ne akan ɗa, wani ma ce shi ne, wani ma ce shi ne. Kun gane? Shi ne, shi ne ya yawa cikinsu a garin Lilbabiya min ajalil arsidatil bahira, saboda kuɗi mai tarin yawa da ake tattarawa da kayan sawa da kayan abinci da kayan ababen hawa iri-iri. Duk wanda fa ya riƙe wannan ƙaryan ko rayuwa yake sama da yadda shugaban ƙasa yake rayuwa. Komi yi mai ake yi. Da zai zo ya ga yarka ta yi mashi, sai su same ka a ɗaki ce to za a girmama ka, ce to Mahadi yana da buƙatan wannan. Shikenan kawai dare ɗaya kawai sai a daina ganin ta, sai ɗauke ta kawai je kai ta wani gida nashi kawai aje ta. An jima in ta gan shi ya shigo, ya labari, sai ce ai ba ni ba ne, Mahadi ne. Iskancin da suke za mu zo a nan za ku zo ku ci. Suka lalata ma jama'a da yawa rayuwa akan wannan shiriritar. Allah shi kiyaye. Qala shuyukh shi'a, sai manya-manyan shuyukh shi'a suka fito suka ba da fatawa bin qita'il babiyya, cewa wannan zama a ƙofan ganawa da Mahadi to yanzu ta ƙare. Mun gano wannan? Dama aikin babiya ake kiran wurin, kamar a ce kai ne bawwab, kai ne mai gadon ƙofan da ake shiga a gama hadi. Haka ne? To yanzu ta ƙare. Dalili fa suka ce wa wuqu'ul ghaibatul kubara, cewa Mahadi ya ƙara shigewa rami. Kun gano wannan? Ya nutse yana can ƙasa. Bi wafati Samari, saboda mutuwan wannan asamari din ba wanda zai ƙara ganin shi. So da kaga an kashe musu kasuwan kaya kenan. Kun gano wannan da ke ku? Saboda ita wannan cuwa-cuwan ɗan Najeriya zai iya gane ta idan aka yi mai misali da tallafin mai. Ka san ba wata harka da za ka yi a Najeriya irin harkan tallafin mai. Kana kwance a gida ba wani dalili kawai sai a ɗibo miliyoyin kuɗi kawai sai a kawo maka cewa an tallafa maka cikin tallafin mai ne. Ba man, ba labarin man, kuma duk ƙarya ne. Kun gano wannan da kyau ko? Jirgin ruwa ne ɗaya zai zo sai an sa kuɗin tallafin mai so 100 a kan shi, duk saboda tsaban tallafi. Duk duniya ba inda ake wannan shiririta da wannan shigantaka irin ƙasan nan. To irin wannan shirman ne kila ku gane, to irin sa ne ta kan 'yan Shi'a waɗannan da suke ganin sun fi kowa wayo. Allah madaukin sarki ya kiyaye mu daga wannan bata. Wa kana ha'ula'in nawab anil imam, Sai ire-iren waɗannan da suke zama na'ibobi na Imamul Muntazar, ya talaqauna as'ilatu sufaha, suka riƙa ɗiban wai tambayoyin wawayensu, kama ya talaqauna amwalahum, kama yadda suke ansan kuɗaɗensu. Za a rubuto tambayoyi da dama a kawo, to in dai kana son tambayanka a yi marmaza a kai mai ya ansa, a dawo da ansa nan da nan, to kuɗin ta kaza ne. Kuma ka yadda za a kai mashi. Yanzu mutumin da ke cikin rijiya an ka tura mai kuɗi, mai zai siye? Ba Allah Allah yake ya kai inda zai kai a fito da shi ba? Kuma duk sun yadda. Wa ya atuna bi ajwabatiha wa isaliha min al-imam al-muntazar, kuma wai suna kai wannan tambayoyi zuwa ga Imamul Muntazar, kuma yana dawo masa da ansan tambayoyin. Wa yusammunaha tawqi'at, suna kiran irin waɗannan tambayoyi da suna at-tawqi'at, wa hiya khututuhu bi za'amihim. Za a kawo ka ga rubutun hannu ne da tawada, sai a ce ai rubutun hannun Mahadi ne. Kaga mutum ya riƙe a gidan shi ta jin daɗi, ya liƙa sa shi a gilashi, ce Mahadi ne ya rubuto an san tambayan da nema shi. Kuma a nan sai ga kalla mutum ya ba da a kuɗin Najeriya sama da miliyan 2, miliyan 3, miliyan 10. Kaga wannan bai da bambanci da kidnapping. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Mala ya ce yunzar Biharul Anwar. Wannan maganan da muka gama karanta yanzu, ga karanta littafin Biharul Anwar a mujallad na 15, shafi na 359 zuwa 362, babu a hawali as-safara alladhina kanu fi zaman al-ghaiba as-sughra wasa'itun bayna shi'a wa bayna al-qa'im. Kun gano wannan? Anan duk ya ba da wannan labari akan halin da as-safara su ne wanda suke kai komo tsakanin Mahadiyul Muntazar da kuma mutanen gari a lokacin da shi Mahadi yake gaibatu sugura, yake sama-sama. Kun gane? Da irin yadda saƙonni yake zuwa tsakanin shi da su. To shine a nan ya faɗi yadda wawayen Shi'a suke ɗiban kuɗinsu suke ba waɗancan 'yan damfara, su kuma suna cin karensu ba babbaka. Lokacin da malaman Shi'a su ga ɓannan ta yi yawa, ni ko abin da nake gani ko ba ɓannan suka ga ta yi yawa ba, ganin suke ana ci ba su. Mun gano wannan? Saboda su waɗancan sun riga sun yi ƙarfin da kaga har an fara da'awan isma gare su. Su kuma waɗannan kawai suna zaune kawai ba wani abu, kawai suna zaman banza. A'a, to shine sai suka ɓata ruwan gaba ɗaya, kawai suka zama kada dama ruwa. Cin da mu ba za mu ci ba sai kuko, to za mu ga wanda zai ƙara jan kayan daga yau. To ya ma ƙara shigewa can ƙasa, kuma ku ba za ku iya zuwa wurin ba. Muguntan mugunta ne. Kaga su ba da a ce akwai return, kun gano wani ana ba da ɗan percentage mai yiwa zai wahala cutan ta ci gaba. Kun gane? Ai cutan ta tsaya. A ce in aka samu miliyan 2, to su malaman za a ba su miliyan 1 su raba, su kuma waɗannan wakilan su kuma su raba miliyan 1. Za a daɗe ba gano su ba fa. To amma sai muguntan sai ta zama kowa so yake ya ci ya cinye shi kaɗai. To kun ji yadda abin ta tashi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To kuma duk waɗannan 'yan Shi'an da muke da su, waɗannan ƙazaman na ƙasan nan da sakarkarin nan na Afirka, su wannan bayanan ma ba su ma taɓa jin shi ba, ba su ma san shi ba. Za ka ji ƙato ya ce ya Mahadi, zai ji ka ne? Amwatun ghairu ahya wala yash'uruna ayyana yub'asun. Fada'uhu falam yastajibu lakum. Ko kun kira su ba za su ansa muku ba. Mahaifin shi fa bai taɓa haihuwa ba, amma kawai wani ƙato ya zai ce kun ga wannan ramin, eh, to ɗan shi ɗan shekara 5 yana ciki. Da aka tambaye shi ina uwar, ai ga uwar nan ba ta taɓa haihuwa ba, sai ya ce a'a, yana da kuyanga ce. A'a, to ai kuyangan shi mun san ta gata kuma ba ta taɓa yin ciki ba, sai ya ce a'a, cinye ta yi. A'a, to ya kai ta yawo, sai ya ce matso ɗan aka yi kamar maruru. Kuma duk sun yadda.
Ai malam, in aka ce maka ɗan Shi'a ko, to an gama danganta ka zuwa ga sakarci na ƙarshe a duk duniya, don ba taɓa sakare kamar ɗan Shi'a ba. Duk wannan tatsuniyan da wannan gizo da ƙoƙin faso sun yadda yana daga cikin karamatul auliya. Kun gano wannan? Wa amma kanat hadhihi tawqi'at al-khurafiyya, mala ce dangane da matsayin wannan rubutu da sa hannu da stamp wanda yake na khurafa, na shirme, na hayaniya wanda suke kawowa, to shine malam zai zo mana bayanin shi, irin yadda 'yan Shi'a suka ɗauki wannan a wurinsu. A ce a gidanka akwai irin wannan, tab daidai yake fa da irin wannan abin da sufaye suke zuwa na shiririta, a ce wai ga wani sufi ya zo ya baka wai makullin aljanna, kuma ga wasu sun yadda wallahi. Kun gano wannan? Akwai wani Alhaji a garin nan wanda ya taɓa ɗauko man nashi makullin ya nuna man. Makullin makera ne fa. Ya ce wallahi wannan makullin aljanna ne shi, alhamdulillah. Ya ce wallahi yana yin sallah saboda kakan shi ne, shi ba dan shi yake yi. Duk abin da yake na addini saboda shi yake, don ya san kakan shi yana da matsala, don an ba shi daman ceton mahaifin shi da mahaifiyar shi da 'ya'yan shi ne da jikokin shi kaɗai, ba ba shi ceton na can baya ba. Amma in yana sallah to na bayan zai iya shigowa da su. Sai ce Allah sarki. Na ce amma ba ka san hadisin da aka ce farkon wanda zai fara zuwa ya kwankwasa kofan aljanna a buɗe mashi manzan Allah ne? Ya ce ya san hadisin. Na ce Allah sarki, shi annabi bai da makullin ne da in ya je kawai zai sa ya buɗe sai ya kwankwasa? Na ce kofan aljanna automatic ce, daga ciki yake buɗe ta. Ya shuru. Na ce Alhaji, kalli makullin ɗakinka yanzu, da gidanka da aljanna wanne ya fi? Ya ce aljanna. Na ce yanzu mukullin ɗakinka irin wannan ne? Ya ce ina. Na ce sai aljannan ne Allah ya rasa mukullin da zai mata sai wannan mukulli. Kasa irin tukunyan nan da mata suke girki da shi na aluminium, haka mukullin yake. Na dalma ne mukullin. Na ce madadin ma a ce na zinare. Wallahi muna cikin magana kawai sai na ga ya karya mukullin. Ce an yaudare shi. Kuɗin da ya bayar a wancan lokacin da ya lissafa man za su iya siyan gidaje guda biyar. Aka ba shi wannan shirman banzan. Daga ƙarshe na ce yanzu in ka mutu za a saka maka mukullinka ne a jikinka ka tafi da shi? Ce to shi ma abin da ma yanzu ma ya fara tani kafin ma tambaye shi kenan. Yanzu idan aka saka shi a kabari an manta shi kenan, yanzu shi ba zai buɗe aljanna ba. Na ce sun cutar da kai. To shine irin wannan abin da za mu zo makaranta a karatu na gaba na shiriritan waɗannan mashirmanta da sunan addini da 'yan Shi'a suke. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.